Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan wani gajeren bidiyo ne da za mu yi don mu haska wa 'yan uwa a cikin kullum irin ziri na nasiha da muke wa salafawa domin su gane yadda aka sa gaba, musamman a cikin aƙidarsu, su gano irin sartsi da ta shige su wanda ba su sani ba, sawa'un sun sani suka ɓoye ko kuma a'a, jahiltan abin da yake cikin littattafan malamansu yasa suka ɓoye, wanda kuma wasu daga cikin malamansu idan sun zo sai su dinga yi musu magana saɓanin abin da yake cikin littafinsu, wanda kuma abin da yake cikin littafin, ina ma a ce abin da yake cikin littafin ba shi ne yake cikin zuciyarsu ba, abin da yake cikin zuciyarsu daban, abin da yake cikin littafin daban. To kaga wannan da ya zama na abu mai kyau sai a yi maraba da shi. To amma sai ya zama na abin da yake cikin littafi kuma shi yake cikin zuciya. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne babba, wanda kullum muna ganin yadda malaman nasu suke cin karo da abin da yake cikin littafin. Idan kuma sun zo ba sa iya fitowa su ƙaryata abin da yake littafin ko su ƙaryata wanda ya rubuta. Akan me nake so zan yi magana ba tare da dogon tuɗuwafi ba? Akan wani babban shehin salafiya wanda zan danna muku shi yanzu ku ji me ya faɗa da bakinsa. Akan wace ƙadiyya? Akan ƙadiyyar da ta shafi Sayyidina Ali, al-Imamu Ali alaihi salam. Wannan ƙadiyya babu shakka ga duk wanda yake bibiyan salafawa, yake bibiyan su sau da ƙafa, yake sauraron karatunsu da irin abubuwan da suke faɗa, babu shakka in an ce kamar yadda aka sani a duniya muna da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, muna da ɓangaren da ake kiran su rawafidu, alladhina yarfuduna ba'da ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke kin wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiransu da rawafidu. Wannan babu shakka. Akwai kuma annawasib. Annawasib su ne alladhina yansibuna al-ida'a li ali baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam, su ne wanda suke kin iyalan gidan manzon Allah. To idan an zo an ce rawafidu, wanda suke kin sahabbai, mutlaqan ka ce shi'a, ko wasu sun ce ba sa cikin su, ka ce dai shi'a, a cikin su ne ake samun akwai shi'a rafidawa wanda suke kin wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su san sayyidina Abubakar, ba su san sayyidina Umaru, ba su san sayyidina Uthmanu, ba su san sayyidatuna Aisha, ba su san sayyidatuna Hafsa da sauran wasu da yawa daga cikin sahabbai radiyallahu anhum ajma'in, irin su Abu Huraira, irin su Anas bin Malik da sauransu. Waɗannan su ake kira da rawafidu. Idan an zo an ce ka nemo rafida wannan, ba za ka zo cikin 'yan izala ba, to haka dai ba za ka zo cikin izala ba, ba za ka zo cikin 'yan ɗariƙa ba, ba za ka zo cikin kowa ba, cikin shi'a za ka tafi. Su ne aka sani da kai hari da kai farmaki wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu daga cikin sahabbai. Idan an zo an ce alul baiti, tare da cewa alul baiti su ma ɓangare ne na sahabbai, to amma kuma suna da wata muƙami da wani khususiya wanda sauran sahabbai ba su da su, kasancewansu alul baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma an ce ka nemo nawasibu, masu ƙin su, masu ƙin su waɗanda za ka nemo, to ba za ka same su a 'yan shi'a ba, ba za ka same su a 'yan ɗariƙa ba, ba za ka same su a sauran ƙungiyoyi ba, a cikin salafiya nan kuma salafiya wahabiyya, tushen nawasibu kenan, gidan nasibanci, ƙin alal baiti na manzan Allah shine wahabiyanci. Wannan babu shakka hujjoji sun tabbatar da haka, su ma sun sani, ta yadda zaka ga kullum bakinsu bai da wani ambato. In ka ji sun fito sun faɗi falalan ɗaya daga cikin alal baiti, to matsi ne ya kai matsi, amma na ciki na ciki, kuma za su faɗa tare da faɗan sai sun biyo da neman ƙasƙanta shi da ɗaga wasu akan alal baiti. Wannan kowa ya san hali ne na salafawa da sauransu. Wanda a to abun mamaki, kwatsam kawai sai ga bidiyon wani malami daga Jigawa, wani babban shehin salafiya abin nan suna ji da shi a cikin salafawa, sai yana wani magana akan Sayyidina Ali. Su ba sa kin Sayyidina Ali, ba su son kaza, wanda yake kin Sayyidina Ali ma fasiki ne, ko da ana ganin wani lokaci ma zai iya zama kafiri, zai iya kaza. Sai na yi mamaki.
Basalafe da yin hukunci akan kin Sayyidina Ali da fasikanci, to fa ma'anan wannan hukuncin, lazimin wannan hukuncin shine Ibn Taymiyya ya zama fasiki. Dan Ibn Taymiyya ya zagi Sayyidina Ali, baya son Sayyidina Ali. Mun sha karantawa, kuma yanzu ma za mu karanta. Kuma wanda ya ce babu ya je ya duba, ka zo ka ce babu. In kuma ba haka ba ne, fito ka gaya mana me to. Ibn Taymiyya ya zagi Sayyidina Ali, zagi na rashin mutunci, na cin mutunci, manya-manyan littattafai Ibn Taymiyya. Kaga Ibn Taymiyya ya zama fasiki a faɗan harcen wannan malamin, ba in ji ni ba. Ibn Taymiyya ya zama fasiki. Yanzu malamin za mu zo mu danna shi. Yawwa, Ibn Taymiyya ya zama fasiki a faɗan harcensa. Sannan bayan mun karanta daga wajen Ibn Taymiyya, sannan kuma za mu sa wasu kaɗan daga cikin almajiran Ibn Taymiyya su tabbatar da abin da muke faɗa. Wannan abu ne wanda ya fi rana bayyana, ƙin salafiya ga al'imamu Ali da sauran alul baiti alaihim salam da sunan son sahabbai. Wannan babu shakka akan haka, babu shakka. To amma kamar yadda ka sani, ba ma mu sai da zakara. Yanzu za mu danna shi wannan malami. Idan mun danna shi kuka ji me ya faɗa, to sannan kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai kaga shi ya hukunta Ibn Taymiyya, ba mu ba. Da haka yan uwa, a saurara a ji shi da kyau. Ga wannan malami. Ban san ko yan uwa suna jin sa ba. Yan uwa, ban san ko kuna ji ba. To ala halin, idan ma ba a jin sa, gashi yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda kuke gani yan uwa, na san za a iya cewa ba a ji, saboda idan ma ba a jinsa ba matsala. Gashi zan danna muku shi direct, za ku ji shi yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Gashi nan zan danna muku shi, domin abin da yake akwai so da yawa da yawa, in an zo an yi wannan abin, an zo an faɗa, sai ka ga wasu suna inkari, suna ganin kaman ana zaluntan su, abin da ake faɗa ba a faɗa daidai, ko kuma ana musu sharri, ana musu kaza, wanda kuma su sun san ba sharri ba ne, da gaske ne. Lokacin da aka zo ana batun kin su ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san wannan abin waƙi'i ne, gaskiya ne. Kuma ni ban ga hikima ba a wajen basalafi da zai zo, basalafi ya zo ya ce shi yana son Sayyidina Abubakar, yana son Sayyidina Umaru, amma kuma a lokaci ɗaya kuma yana zagin al-Imamu Ali. Kai ka ce al-Imamu Ali ba sahabi ba ne, ko kai ka ce sauran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sahabbai ba ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kamata mu gyara irin waɗannan abubuwan, mu duba mu san me ya kamata mu yi. Dukkan sahabban manzon Allah abin girmamawa ne. In kai ma ka ƙi wasu daga cikin sahabbai, to ka tabbatar ka ƙi sahabban manzon Allah. Hukuncin da ya hau kan waɗancan, kai ma wannan hukuncin zai iya hawa kanka. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana ta gaskiya. Da haka yan uwa, da Allah ga wannan bawan Allah a ji shi kamar yadda na gaya muku. In an ji shi sai mu gani abin da ya faɗa ɗin nan haka gaskiya ne ko kuma kuskure ne.
Inkarin falalar Aliyu, na faɗi wannan tun farkon zancen nan, kuma kowa ya sani. Yauwa, wani rinto ne kawai da Shi'a suke, kawai sai su ɗauki wanda ba Shi'a ba, su ɗauke shi su mai da shi maƙiyin Aliyu. Me mutum zai ribata? Ai babu wata riba in ba hasara ba in yi gaba da Aliyu. Duk maƙiyin Aliyu ba mutumin kirki ba ne, duk maƙiyin Aliyu. Allah subhanahu ta'ala ya kyauta. Haka balantana mu a zamanin yanzu da ba mu zauna da su ba, wajibin mu ne mu kaunace su duka, mu so su duka, mu yi musu fatan alheri. Abinda Allah ya madaukake umarce mu kenan, ko ba haka ba ne? Wallazina ja'u min ba'di, me aikin su? Yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Aikin mu kenan, mu ce ya Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wanda suka riga mu imani. Aliyu yana ciki, kafin Aliyu Abubakar yana ciki, Umar yana ciki, Uthman yana ciki, shi Aliyu yana ciki, sauran sahabbai duk suna ciki, sun riga mu imani. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya shigar da su aljanna. In muka faɗi wannan, me muka cutu? Ba mu cutu da komai ba.
Shi mai shi a gani yake yanzu in ya ce ya roƙa wa Abubakar shiga aljanna, to ya rusa addininsa, saboda shi a wurinsa Abubakar ba musulmi ba ne. Muku ba a cikin sunna babu mai cewa Aliyu yana da wata matsala. Duk wanda ya faɗi wannan to ya fita daga sunna. Duk mutumin da ya zagi Aliyu, ya ci mutuncin Aliyu, to ya fita daga sunna, ba abin da ya hada shi da sunna. An gane? Ko ba a kafirta shi ba, domin hukuncin zagin sahabi, ma'ana hukuncin zagin sahabbai a matsayinsu da Allah ya ba su yana kaiwa ga kafirci. To amma faɗin wani abu wanda ba zagin ba ko wani abu ko ɗaukar wani mataki ba kamar zagin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam da ce mutum yayi ridda. Amma in mutum ya zagi sahabbai da aƙidar ƙaryata abin da Allah ya faɗa na falala tasu a cikin Alƙur'ani, wannan kafirci ne. Balantana wanda zai ce musu kafirai. Duk wanda ya kafirta su kuwa kafiri ne, babu tantama akan wannan. Yau da haka babu wani a cikin mabiya sunna da aikinsa shine ya zagi Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Wannan aiki ne na nasibawa. Nasibawa ko yan bid'a ne, ahlu sunna ko ba nasibawa ba ne. Ai kuna ji ana cewa nasibawa ko? Yawa, nasibawa wata ƙungiya ce ita ma masu gaba da Ahlul Bait. Wannan yan bid'a ne, ba sunna suke bi ba. Mai bin sunna wajibi ya so dukkan sahabbai baki ɗaya, dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutanen kirki ne.
To alhamdulillah, wannan maganan da ya faɗa gaba ɗaya ba mu da saɓani da shi ta kusa ko ta nesa akan duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen kirki ne, abin a ƙaunace su ne, abin a so su ne. Wannan babu shakka akan haka. Haka ya kamata a ga girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai yanda gizo take saka, kun ji ya faɗa ya ce duk mai zagin Sayyidina Ali ya fita daga Ahlus sunna, duk mai zagin Sayyidina Ali banasibe ne. Jamil jiddan. Yanzu wannan maganar da dakta yayi ita za mu ɗauka sai mu hukunta Ibnu Taymiyyah al-Harrani, mu ji mai Ibnu Taymiyyah zai ce. Ku biyo mu daki daki, karatu ne a taƙaice ɗan gajere. Ibnu Taymiyyah idan mun duba littafinsa mai suna Minhajus Sunna, juz'i na 8, shafi na 286, ga abin da Ibnu Taymiyyah yake cewa. Ya ce wa Aliyun yathbutu lahu hukumul kufri wal imani. Sayyidina Ali hukuncin kafirci da hukuncin imani zai iya tabbata Sayyidina Ali, ma'ana Sayyidina Ali zai iya zama mumini, zai iya zama kafiri, in ji Ibnu Taymiyyah. Me dalilin sa? Ya ce wa huwa dunal bulughi, saboda Sayyidina Ali yana bai balaga ba, wasabi lokacin da ya shiga musulunci, wasabiyil maulud, shi kuma wannan yaro Sayyidina Ali wanda aka haife shi baina abawaini kafirai ni, tsakanin iyaye biyu kafirai, ya jiri alayhi hukumul kufri fi duniya, kar ma gaje ba da shi yake ba, hukuncin kafirci zai iya gudana akan shi a duniya, bittifaqil muslimina, domin musulmai sun yi ittifaqi. Wa idza aslama qabla al-bulughi, amma in shi lokacin yana yaro ya musulunta kafin ya balaga, ala qaulaini, to malamai sun saba akan faɗin maganganu guda biyu lil ulama'i, bi khilafil baligi, sabanin mutumin da ya musulunta yana baligi, fa innahu, yana nufin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, fa innahu yasiru musliman bi ittifaqil muslimina, wannan zai iya zamantowa musulmai ta yanda dukkan mu zai iya zamowa musulmi ta yanda duk musulmi suka yi ittifaqi. Wa kana islamu salasa, to a nan za ku gane, to kun ga sai sa na gaya muku nace da Sayyidina Abubakar yake, sai ya ce wa kana islamu salasa, musuluncin mutane ukun nan. Waye mutane uku? Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu radiyallahu anhum. Shine ya ce wa kana islamu salasa, musuluncin mutane ukun nan, mukhrijan lahum min al-kufri, su kan ya fitar da su daga kafirci, sun fita daga kafirci, bittifaqil muslimina, dan mun musulmai duk sun yi ittifaqi akan haka. Wa amma islamu Aliyin, amma musuluncin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, fa hal yakunu mukhrijan lahu min al-kufri, shin musuluncin nan ya fitar da shi, shin wato musuluncin nan ya fitar da shi daga kafirci? Ala qaulaini, ya ce malamai sun rabu gida biyu mashhurai shahararru. Wai Sayyidina Ali fa, wai malamai sun rabu shin musuluncinsa ya inganta ko musuluncinsa bai inganta ba. Yace wa mazhabu Shafi'i, mazhaban Imamu Shafi'i, anna islam as-sabi ghairu mukhrijin lahu min al-kufri, musuluncin yaron nan Sayyidina Ali ba zai fitar da shi daga kafirci ba. Kun ga yana faɗin yaro yaro, amma an ka juya da wa yake nufi? Da Sayyidina Ali yake nufi. Wai a haka yana yi wa yan Shi'a raddi ne. To yanzu malamin da ya gaya wa Sayyidina Ali haka, Ibnu Taymiyya, Muka ɗauko maganan wancan malamin muka ajiye a kansa. Dan Allah, wannan magana ta wannan malamin da muka sa ta yi aiki akan Ibnu Taymiyya ko bata yi aiki akan Ibnu Taymiyya ba? Za ku ga ta yi aiki akan Ibnu Taymiyya 100%, ta yi aiki akan Ibnu Taymiyya. Kai sai ya ci gaba ma ya ce wa amma kaunu sabiyin minas sibiyan, dan kawai an samu wani yaro daga cikin yara, Sayyidina Alfa Ibnu Taymiyya yake gaya haka, kaunu sabiyin minas sibiyan, wani yaro daga cikin yara, qablan nubuwati, wai tun kafin annabta, sajada li sanamin, dan yayi sujada wa gunki, aw lam yasjud, ko bai yi sujada wa gunki ba, fa huwa lam yu'raf, wannan abu ne da ba a san shi ba. Faɗi da ake cewa Sayyidina Ali yayi sujada wa gunki, wannan duk ƙarya ne, in ji shi. Yace fala yumkinul jazmu bi anna Aliyan aw Zubair wa nahawahuma lam yasjudu li sanamin. Ba zai taɓa yiwuwa a tabbatar cewa Sayyidina Ali da Sayyidina Zubair da wasunsu cewan ba su yi sujada wa gunki ba, ma'ana sun yi sujada wa gunki kenan, in ji Ibn Taymiyya. Yace bal hadha yuqalu li anna min adati al-arab qabla al-islam an yasjudu lis sanami. Kai za ma iya cewa sun yi sujada wa gunkin domin al'adar Larabawa ne kafin zuwan musulunci suna sujada wa gunki, da haka Sayyidina Ali shi ma yayi sujada wa gunki. Wa hina idin, tunda haka ne, fa hadha mumkinin fi sibyani, wannan zai iya yiwa a haƙƙin waɗannan yara su Sayyidina Ali, inji Ibn Taymiyya, zai iya yiwa. Yace kama huwa al'adatu fi mithli zalika, kamar yadda yake al'ada ne na Larabawa. To dan Allah dan Annabi, kowane basalafi ya tambayi kansa, wannan maganar da Ibn Taymiyya yayi yabo ne na Sayyidina Ali ko zagi ne an ɗariƙi ta'rid? Dan Allah dan Annabi a tambaya. Amma kaga gashi wannan daktar ya fito yana maganan cewa duk wanda ya zagi Sayyidina Ali ya fita daga Ahlus Sunna. Mu ma'ana yanzu kaga Ibnu Taymiyya ya fita daga cikin Ahlus Sunna, ba mu babu Ibnu Taymiyya. Kar wani ya ƙara zuwa ya ce mana Ibnu Taymiyya Ahlus Sunna ne. In ji shi ba in ji mu ba, in ji shi ba in ji mu ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mutane su ji. Sannan idan an je an koma cikin Minhaju na Ibn Taymiyya, Minhaju Sunna ɗin dai, a duba juz'i na 6 shafi na 191, Ibn Taymiyya yana cewa fa inna Aliyan, kun ga Sayyidina Ali, qatala alal wilayati, duk yaƙin da yayi kwaɗayin mulki ne yasa yayi wannan yaƙin. Wa qutila bi sababi dhalika khalqun kathirun azimun, saboda yaƙin da Sayyidina Ali yayi na neman mulki ya jawo aka yi ta kashe mutane masu yawan gaske. Kuma walam yahsul fi wilayatihi, tunda Sayyidina Ali ya hau mulki ba a samu laqitalin lil kuffari, bai je ya yaki kafirai ba, wala fathul li biladihim, bai je ya buɗe wani garin kafirai ba, wala kana al muslimuna fi ziyadati khairin, musulmi ba su kalu da alkhairin komai ba tunda Sayyidina Ali ya hau kan mulki, inji Ibn Taymiyya, musulmi ba su karu da alkhairin komai ba. Allahu akbar. Sai muka sa wannan malamin shi kuma yana cewa duk mai taba Sayyidina Ali baya cikin Ahlus Sunna, fasiki ne. Ma'ana Ibnu Taymiyya baya cikin Ahlus Sunna, kuma Ibnu Taymiyya fasiki ne a harcen sa ba a harcen mu ba. Tunda dai wannan abin da muka karanta, duk tsiyar mutum ko ƙaho biyu kake da shi na shedanu, baka isa ka je ka ce babu ba, akwai. Ko kun san akwai tawili, kuma ƙarya ne, ba ta yadda za a yi wa maganan nan tawili. Fuska ɗaya take da ita, shine Ibnu Taymiyya yana son ya ci mutuncin Sayyidina Ali. Fuskan magana kenan, wallahi tallahi. Kun gani? Sannan ya ƙara ci gaba ma kai ya ce a cikin Minhaju ɗin yake cewa, ya ce a shafi na juzu'i na 7 shafi na 454 yake cewa wa in jaza an yi zanna bi Abi Bakr radiyallahu annahu kana qasidan lil riyasa, in yan Shi'a suna ganin Sayyidina Abubakar wato ana mai zaton cewa ya kasance mai kwaɗayin mulki, yana son mulki, bil baɗil, ta hanyar da bata dace ba, ma annahu lam yu'raf minhu, da tare da cewa Sayyidina Abubakar ba a san cewa yana kwaɗayin mulki ba, illa duk da zalika, sai kishiyan haka aka sani a gurinsa, shi baya son mulki. Yace to amma ku sani, fazzannu biman qatala alal wilayati, to ai zato da wanda ya yaƙi dan ya samu mulki shine Sayyidina Ali, walam yahsul lahu maqsuduhu, amma abin da yake nema bai samu ba, aula shi yafi kamata a yi wa wannan zaton, wa ahara shi yafi dacewa. To dan Allah dan Annabi yan uwa, in za mu yi wa kai adalci, idan an duba maganan wannan malami da yayi, ya ce duk mai zagin Sayyidina Ali baya cikin Ahlus Sunna. Dan Allah, Ibnu Taymiyya yana cikin Ahlus Sunna? Kaga Ibnu Taymiyya baya cikin Ahlus Sunna. Duk mai zagin Sayyidina Ali banasibe ne.
In an duba wannan maganar na Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya banasibe ne, kuma ba su taɓa fitowa sun ƙaryata Ibn Taymiyya akan wannan abun ba. Tun da suke ba su taɓa fitowa sun ƙaryata Ibn Taymiyya akan haka ba. To kuma abin da zai tabbatar muku da cewa wannan shine ra'ayinsu karankaf ɗinsu, ai ga wasu kun saba jin su. Ga wani wai shugaban malaman Izala ko gashi.
Shine yana tare da munafukai wai na da tun ma annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurci ne, domin dama addininsa shine taqiya, koyi abin da abin nan bayyanar da sabanin abin da aka ke koyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasi, domin ka a matsayin ka na Ahlus Sunna dama akidar ka Ali mutumin kirki ne, su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma karɓi aron me harshen nawasi domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka dokuta musu cewa Ali dai ba da imani.
To yan uwa, kun ji? Na ga wani bawan Allah a cikin comment yana rubuta min, kai dai ka zagi Ibn Taymiyya, kuma wallahi waɗannan abubuwa duk za ku tsaya a gaban Allah domin ku kare su, amma ba ku da adalci salafiya. Yanzu ni na zagi Ibn Taymiyya? Kana ji na danna wani malami a nan ya ce duk mai zagin Sayyidina Ali fasiki ne, banasibe ne, bayi cikin Ahlus Sunna. In karanto maka da shafi da peji in karanta maka, amma ka ce na zage shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salafiya, me kuke so? Me kuke so dan girman Allah? Yanzu kai ba damuwanka ma abin da aka gaya wa Sayyidina Ali ba, damuwanka wani banza wai shi Ibn Taymiyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damuwanka wani wai shi Ibn Taymiyya, saboda Allah. To gashi yanzu yan uwa, ga wannan na ƙarshe dan Allah.
Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wai abin da yasa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da shi Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wani shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan annabi, babban kafirai ne. Ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi ne Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai faɗi ma Abu Lahabi? Tabbata da Abi Lahabi wattaba. Menene annabi bai so baban Sayyidina Ali ya shiga musulunci ba, ya ki shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib, baban da ne shi ya haifi Sayyidina Ali, mushriki ne, ya mutu na kafuri kafuri. Amma yan shi ana so su sassake waɗannan abubuwa duka, amma su zo insha Allah na shiri. Kuma moderators, in kun ba mu hanya mu yi wannan karatu, kar a bar kowa ya shigo ciki, a bar ni da Suleiman Adam ya zo ya kawo dalilan ne nuna Abubakar munafiki ne, in kawo dalilin da ke nuna wa karara wanda ku duka za ku gamsu cewa Sayyidina Ali babban munafiki ne. Rabuwan kan musulmai duka da aka samu duniya ƙarƙashin Sayyidina Ali ne. Babban munafiki ne, babban munafiki ne. Ina kiran ku insha Allah.
To gashi shi ma wannan ban san ko ƙarya za a ce ko gaskiya ne ko yaya ne. Izala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji tsoron Allah, ku gyara lamurmura. Kuma gashi ya faɗa bawan Allah ya ce malaman su ne na Ahlus Sunna, malaman ku shekara 1000 ba su son a bayyana, ma'ana su Ibnu Taymiyya ba sa son a bayyana zagin Sayyidina Ali.
Da haka Ibnu Taymiyya duk zagin duniya ba wanda bai yi wa Sayyidina Ali ba cikin Minhajus Sunna. Duk wani zagi da yan Shi'a suke wa sahabbai, Ibnu Taymiyya he da ya ninka shi a cikin Minhajus Sunna yi wa Sayyidina Ali. Duk zagin duniya Ibnu Taymiyya. To shi Sayyidina Ali ba sahabin Annabi ba ne, ba sabon Annabi ba ne. Kuma in ka zo ka ce ba ma zagin sahabbai, ba ma yi, ba ma yi, me ya sanar da mu kai ma ba taqiya kake yi ba? Yanda ake cewa yan Shi'a suna taqiya, kai ma taqiya kake yi. Dan da dai gashi Jalo Jalingo an sa ya faɗa, ka ɗauki minti 5 dai ka tsine wa Sayyidina Ali ka gwada bai da imani. Haka ya faɗa, haka ya faɗa. So kaga me ya sanar da mu kai ma ba taqiyyar kake yi ba? To wannan musiba Allah ya gyara mana. Da haka wannan malami da ya yi magana yake cewa duk mai zagin Sayyidina Ali baya cikin Ahlus Sunna, ma'ana a harshen sa dai Ibnu Taymiyya baya cikin Ahlus Sunna. Yawa, mai zagin Sayyidina Ali banasibe ne, ma'ana Ibnu Taymiyya banasibe ne. Mai zagin Sayyidina Ali fasiki ne, ma'ana Ibnu Taymiyya fasiki ne. Dan da gashi mun karanta yanda ya zagi Sayyidina Ali. In kuma ka ce ba zagi ba ne, to yabo ne. Fito ka gwada mana hikiman wannan yaban da Ibnu Taymiyya yayi wa Sayyidina Ali. In ba zagi ba ne, fito ka faɗa. Allah ya sauƙi, Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya tsare mana imani, albarka Annabi. Yan uwa, ku yi hankali da Wahabiyawa. Don musulmi ya yi hankali da Salafawa Wahabiyawa. Mutane ne waɗanda suka hau kwale-kwale wanda zai kai mutum tashar barar da imani, ba zai samu Allah lafiya ba. Salafiya ba aƙida ce mai kyau ba, mugunyar aƙida ce wadda Allah yanda suke kallonsa daban. Ballantana manzo Allah ya ji labari, su kafirta iyayensa, su walakanta shi, su ci mutuncin manzon Allah, su ci mutuncin alal baiti, kai su ci mutuncin sahabban Annabi. Wannan shine manhajin Salafiya, shine manhajin Wahabiyya. Kul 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 kul. Wallahi in kana so ka rabu da duniya lafiya, ka rabu da iyayenka lafiya, to kar ka shiga Salafiya. Virus ne wanda bata da antivirus. In ta kama ka malam, maganin ta ɗaya ne, jahannama. Ka kiyaye. Ɗan uwa, ku kiyaye, ku kiyaye wannan Salafiya ba ta yi ba. Salafiya ba ta yi ba. Izala guba ce, Allah ya raba mu da ita. Wanda suka kamu da wannan ciwo na izala, Allah ya cire musu albarka Annabi. Wannan kin sahabbai da zagin Sayyidina Ali da muka karanta na Ibnu Taymiyya da yake yi, Allah ya tsare su ma, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya mana guduma, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.